Ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina ta bi sahun takwarorinta Jibiya, Batsari da Ɗan Musa wajen yin sasanci da Fulanin daji masu ɗauke da makamai domin wanzar da zaman lafiya a yankin. A ranar Lahadi 10 ga watan Agustan shekarar 2025, shugaban ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abdullahi Sani Safana, tare da uwayen ƙasa Yariman Katsina Hakimin Safana Alhaji Sada Rufa'i da Gatarin Katsina Hakimin Zakka Alhaji Sani Muhammad Zakka suka jagoranci taron tare da Fulanin daji a dajin Gemi da ke cikin mazaɓar Runka a cikin ƙaramar hukumar ta Safana domin tabbatar da zaman lafiya tare da yin alwashin ɗaukar amanar juna da amincewa da zaman lafiya a yankin na ƙaramar hukumar Safana da kewaye. A jawabin nasa, uban ƙasa Yariman Katsina Hakimin Safana Alhaji Sada Rufa'i da ya gabatar a wajen taron ya bayyana jin daɗinsa akan wannan sulhu tare da kira ga Fulanin dajin da su ji tsoron Allah su yadda a zauna lafiya.
Halartar wannan wuri don mu zo mu zanna tare da 'yan uwanmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu, don a sasanta abin da ya shiga tsakaninmu da su. Wannan al'amari ƙaddara ce Allah ya ƙaddara za mu shiga cikin wannan al'amari. Da kuma rashin fahimtar juna bisa ga rayuwarmu ta yau da kullum. Abin da ya samo asali tun lokacin da Fulani ke shigowa cikin karkara suna kiwo. In an samu kuskure sanuwa ta kucce ta shiga gonan manomi, maimakon a tsaya sasanta sai a kama cewa ga bahillace, ga bahillace, a je a kashe mashi shanu, shi ma bai sannu ba sai a kashe shi. To wannan abu muka yi sakaci, muka sa ido ya ta afkuwa har ya kawo mu wannan lokaci. To Allah cikin ikonsa ya ce mana komai ya tsanani akwai sauƙi tahe. To alhamdulillahi, abu ya tsanani muka zanna, masarauta ta zanna ta ga ya kamata ai waɗannan Fulani danginmu ne, ‘yan uwanmu ne, ba abin da zai faskara tsakaninmu da su. Mai martaba Sarkin Katsina ya ba da umarni ya ce mu zo mu san duk yadda za mu yi. Muka samu shugaban ƙaramar hukuma, muka gaya mai wannan magana, ya amsa mana, ya rungumi abin, ya ce wannan abu ai ya zama tilas ma mu zo mu yi shi. Ba yadda za mu yi in ba haka wannan hanyar muka bi ba. Shi dama ko faɗa ake, in ana yaƙi ƙarshenta sai an zo an zanna kan tebur. Yaƙin duniya da aka yi na biyu, sai da aka dawo aka zanna kan tebur sannan aka bari. To yanzu wannan abu Allah ya kawo mu ƙarshen shi in Allah ya so. Don haka ‘yan uwanmu Fulani, abin da ya sa muka kira ku, mu zo mu sasanta abin da ke tsakaninmu da ku. Ba don komi ba, don mu zanna lafiya. Mu bar ku ku shiga inda kuke son shiga, mu ma mu shiga inda muke son mu shiga. Ba shi yiwuwa rayuwarku ta ƙare cikin daji kaɗai. ‘Ya'yanku ba ku yi masu shimfiɗa ba, sai dai a zanna cikin daji kamar bisashe. Kuna musulmi, muna musulmi, mu ƙi juna, wannan ba daidai ba ne. Lokaci ya kawo mu da za mu fahimci rayuwar duniya nawa ce. Wallahi, ba ni kafara, wallahi sai an waye gari dukkanmu nan ba ko ɗaya. Duk mun je lahira, mu je gaban Allah ya tambaye ka abin da ka rayuwarka a duniya. In ka cuci wani ɗan uwanka, ran nan za a hidda mai haƙƙi. To ya za mu zanna mu yi da rayuwa irin wannan mara kyau? Don haka Hilani muka neme ku don girman Allah. Don girman Allah, don girman Allah, ku zo mu haɗu mu zanna lafiya. Wannan abu ba alheri ba ne.
Ko kaɗan ba shi da alheri, ko kaɗan. Ba shi yiwuwa mu zanna mu ta rayuwa irin wannan. Ya zama kamar mun zama dabbobi. Bafulatani ya shigo a ce ga Bafulatani, a bi shi da gudu a kashe. Manomi ya je gona, Bafillace ya ce ga manomi can, mu je mu kashe shi.
A nasu ɓangaren, Fulanin dajin, ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninsu, Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Kacalla Riga, ya bayyana cewa.
Saboda haka mun ji abin da uban ƙasarmu Yarima mai girma ya faɗi. Mun yadda. Jama'a, in koma baya in maku barka da zuwa. Saboda don Allah ku yi haƙuri, ka san maganar daji, maganar ba boko ba ilimi, don Allah ku yi haƙuri. Idan an samu kuskure, don Allah a gyara. Saboda haka ni ban iya sunan ku ba, amma na muku maraba da hanya. Mu kuma wanda duk ya zo wurin mu, Ubangiji Allah mai da su gida lafiya. Allah mai da kowa lafiya. Mun samu kanmu yau, yau Lahadi, cikin rana ta farin ciki ba da bakin ciki ba. Mun amsa kiran ka Yarima, mun zo cikin kashi 10, kashi ɗaya ya zo, ni sauran tsoro suke. Ko ba hali ba? Amma sun ba da dama, ya zama mu alƙawari kamar yadda ka ce ka ɗauki alƙawari gare mu. Idan wani laifi, ga wa za mu kai kuka? An mai da mu karen farauta, an mai da mu zomaye, an mai da mu zabon daji, ko ku har suka ɗauka nan ga kai. In Allah ya sa an ganka sai an kashe ka. Me ya kawo haka nan? Kuna da gari, kuna da ƙasa. Lokacin da aka fara wanga abu, tun yana ɗan yaro, kuka bar shi yayi yawa. Mutum ya je kasuwa, a kama shi a yanke, a toye. Ko ba yi ba? To, shi ne yanzu Allah ya kawo mu ranar da wallahi nan Gini da zuwa Gini nan Gini na wata 5. Saboda haka ni ne, ni ɗan ƙasa ne, ɗan nan ne, ɗan haifar nan ne, ba ni ba da ni. Kwana na sun ƙare. Kacalla Ruga ne ke magana, wanda bai san ni bai san ni yau, wanda ya san ni kuma ya ƙara ganin yau. Saboda haka, ni har wallahi har yanzu gani nake ba kamar wasa ne. Saboda wallahi, wallahi yanda aka ɗauke mu zargin daji, yanda aka ɗauke mu zomaye, yanda aka kashe mu, ba mu da mu kai kuka, ba mu da Fulani, ba mu da arɗo, ba mu da jamure, ba mu da ciyaman wanda ya ci Allah. Kun tuna mana da mu, mu ɗan ƙasa da hakan nan ne, kun zama da iyayenmu, kun zama da kakanninmu, kun san asalinmu, asalin asalinmu kun san shi. Farautar da ake yi nan, nan wallahi, wallahi nan da an zama wanda nan, yanzu aka na sun taho. Yanzu ne wannan. Nan cikin kashi 10, kashi ɗaya ya zo. Ga ɓarayi, hili da hili, ga ‘yan banga, hili da hili. Saboda haka, Allah da ya halitta mu, mun san wallahi alƙawari ne na Allah. Ta Allah ya kawo muna magana da ku ido da ido. Ko ba haka ba? Mun san mutuwa za mu yi ko yau ko yau, ko gobe ko gobe. Babu lokacin da za mu ce ba mu mutuwa. An tara da rana, an tara da daddare, an tara da safe. An je gidana an toye mani gida, an ƙara an toye mani gida, an turo jirgi ya kashe mani gida. Allah bai kashe ni ba. Saboda haka yanzu an ce mana amana. Amana gona Allah ce, kowa ya san ta. Ko ba ka sallah ka san amana, ka san alƙawari. Ko ba ka sallah ko Fir'auna ne kai, ka san alƙawari, ka san amana. Amana wuya gare ta. Kuma kowa ya sani.
Mu ɗauki amana ku cuce mu. Ba mu da makarantar boko, ba mu da dam, ba mu da asibiti, ba mu da rijiyar famfo, duk ba wannan. Ba mu da asibiti, da in mun kai ɗiyanmu asibiti kama su ake. Wallahi tallahi da kuma da in je asibiti, in tura mata ta asibiti, sai dai in ɗauko gida a wani allura. Ko laya ba mu yi, ko danta ba mu yi, an turo jirgi, an turo mu, an turo mu, lahiya lau muke, ba abun da ya same mu. Amana, amana, alƙawari ne na Allah, kuma kowa ya san shi. Saboda haka, ba mu da inda za mu kai kuka in ba ga Allah ba. Ba mu da inda za mu kai kuka in ba ga Allah ba. Saboda haka, mai girma, mun yarda da maganarka, mun za mu ɗaukan maka amana. Jama'a za ku iya riƙewa?
Sauran Fulanin dajin da suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron sun haɗa da shugaban matasan Fulanin dajin Abdulhamid, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo yana jawabi tare da jawo hankalin matasan Fulanin da kuma matasan Hausawa da su ji tsoron Allah su ba da goyon baya ga wannan sulhu da aka yi.
Muna 10 ga watan 8, shekara ta 2025. Ina fatan wannan rana ta zama tarihi wanda za mu riƙa bibiya baya. Ta zama mun kafa tarihi da ita na alkhairi. A nan zan yi bita bisa ga wasu maganganu da aka faɗi. Amma don Allah, inda muka yi kuskure sai a yi haƙuri saboda a ɗan kun ƙarancin ilimi. To matasanmu, abokai da ƙannai, ku sani cewa amana gonar Allah. Sannan duk wanda ya riƙe amana, in Allah ya yarda, ko da za a cuce ka cikin amanar nan, sai Allah ya baka nasara. Sannan shugabanninmu, Allah muka sa gaba, ku muka sa gaba. Sannan abun nan da kuke gani tun yana ɗan ƙarami har ya kai ya girman da dole sai dai da addu'a. Addu'a ita ta sa aka zo yanzu. Saboda idan da za ku duba, ko da yaro za ka ɗauka, kai ne za ka je neman budurwa, tun kana zuwa hira, me kake buƙata? Ka yi aure. Idan ka yi aure, me kake so? Idan ka haihu, ko abin da Allah ya baka, ko namiji ko mace, ba daga haihuwar shi zai tashi ya ruga ba. Dole a hankali a hankali, tun yana zanne ƙasa har ya kai ga jan ƙafafu, har ya kai ya fara miƙewa yana faɗuwa, har ya kai ran nan in aka ce ka kamo shi da gudu sai ka yi da gaske. To muna godiya ƙwarai gaske bisa ga gayyanmu da aka yi, kuma gayya ta alkhairi. Kuma muna godiya bisa ga waɗanda aka gayyata kuma suka zo. Mu namu wakilci ne. To uwayen ƙasa, da ku muke yi, kuma da ku muke magana, kuma ku kuka ɗaukar mana alƙawari. Akwai fa aiki gaban ku mai dama. Wallahi akwai aiki gaban ku na ƙwarai. Domin abin nan ya shiga jinin mutane da sosai fiye da yadda ba a tunani. Saboda abin da ya sa na ce ya shiga jinin mutane sosai. A da idan aka ce ga gari can an kashe mutum ɗaya, wallahi duk garin sai ya watse. Yanzu fa kai da ma ba a yi kusa da kai ba, ba ka yadda ka bi ta wurin. Yanzu fa sai a kashe 10 kana nan zaune. Sannan kamar akwai magana da na taɓa yi, na ce don Allah don Annabi, ni ina magana ne akan madadin matasa Fulani da Hausawa. Mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi, duk wanda ka kashe ba tare da haƙƙi ba, ka tabbatar da cewa sai Allah ya tambaye ka me yasa ka kashe shi. Don Allah, yanzu ana kashewa ba gaira ba sabab ko ba a kashewa? Wace hujja za mu bada? Sannan ku da kuka shugabanni, idan an tambaye ku kuma wace amsa za ku bada? Abin nan bai fi ƙarfin ku ba, ƙasar ku ce kuma al'ummar ku ce, bai fi ƙarfin ku ba wallahi. Kuna da damar da wanda duk yayi abin da ba daidai ba ne ba, akwai waɗanda za ku iya kamawa, akwai waɗanda za ku iya tuhuma, akwai waɗanda za ku iya hukuntawa daidai da abin da suka yi. Amma me yasa? Na san abin da yasa wani abin akwai siyasa ciki, saboda an yi lokacin da idan kai basarakin gargajiya ne, baka isa ka ɗaga yatsa kai wata magana ba, wallahi ba ka iya, saboda idan ka yi za a ce tare kake da su. Idan ba ka yi ta rawanin ka ba, to wataƙila za a yi ma wata mummunar fahimta dai ta daban. To don saboda haka yanzu tun da kun shiga kun fito kun dawo da 'yancin ku, to kuna da dama kuma kuna da aiki ciki. Don saboda tsakanin da Allah da Annabi, yadda al'umma suka saba kashin mutane ta kowane ɓangare, ban ce ɓangare ɗaya ba, to wallahi sai kun yi da gaske sannan ku iya dakatar da wannan abu. Wallahi sai kun yi da gaske. Amma ina addu'a ko kuma muna addu'a Allah ta'ala ya sa an zo ƙarshen duka wannan abubuwan. Sannan zan koma ɓangaren abokananmu, kamar maganar da Alhaji Kacalla ya yi, ya ce ina kuka rufe, ina kuka buɗe. To dai na ce an rufe duka. Kamar da ya ce ina aka rufe, ina aka buɗe, nan ne ina ganin mun yi maganar Safana, Dutsin-Ma, Kurfi, su ne da makusantanmu kuma su ne suka fi fuskantar matsalolin da ake faruwa. Ko ba haka ba ne ba? Idan aka ce iya Safana ne, idan ka tsallaka ka je Kurfi, ta ina za ka biyowa? Eh, wane ne? Na Safana ne. Ko ba haka ba ne? To magana Alhaji da yake tambaya ina kuka rufe, ina kuka buɗe, tambayar amsa tambayar shi kenan. Shi ne na ce ni na ce na rufe duka. Dan Allah, dan Annabi, matasan mu, kuma ji tsoron Allah. Abin da aka roƙe mu da shi, dan Allah dan Annabi kuma yi. Idan kake nema, idan ke kasance kai ke nema ba kai ake nema ba. Kai ya kasance mu muke nema ba mu ake nema ba. Gayyatar mu aka yi domin mu zo mu sadar da alkhairi. Idan ya kasance mu ke nema, ta yaya za a yi? Kaga akwai ranar da za a saurare mu kai? Eh? To dan Allah dan Annabi, san girman alƙawarin da muka ɗauka. Mutum duk abin da yake ji, dan Allah dan Annabi, ka tsaya ne iya inda ka tadda na gaban ka ne. Noma, kiwo, komai akwai cikin shi. Wallahi komai akwai ciki, arziki ne na duniya da lahira akwai shi cikin kiwo, akwai shi cikin noma.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Safana, Alhaji Abdullahi Sani Safana, ya bayyana jin daɗinsa akan wannan sulhu da aka yi domin wanzuwar zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Safana.
A tsakani da Allah, muna cike da farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana, wadda tana ɗaya daga cikin ranar da ba za mu taɓa mantawa ba a tarihin ƙaramar hukumar Safana. Kamar da masu magana suka gabata, kowa ya san abin da ake ce ma zaman lafiya. Sai inda zaman lafiya al'umma za su samu abubuwan more rayuwa da kuma ci gaban al'amura na yau da kullum. Tsakani da Allah, kamar yadda mai girma Yarima da Gatarin Katsina suka yi magana, mun yi amana, mun ɗauki cewa ƙaramar hukumar Safana za ta zauna lafiya da izinin Allah da kuma haɗin kai na ainihin shugabanninmu Da iyayen ƙasa da kuma shugabannin Fulani da suka halarta a wannan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗanda suka assasa ainihin wannan zaman lafiya, wanda mun ga ƙananan hukumomin da suke kusa da mu kamar Jibiya, Batsari da Ɗan Musa, mun ga yadda abin ya haifar da ɗa mai ido. So muna roƙon Allah Ubangiji ya shige mana gaba a wannan zaman lafiya namu. Zan so amfani da wannan dama in yi magana akan koke da ainihin shugabannin Fulani da suka yi magana da farko suka yi. Kafin mu zo nan wurin, mun yi magana kuma su shiga kasuwanni da ke ƙaramar hukumar Safana, su kai iyalansu asibitoci, su kai iyalansu makarantu inda ke da akwai, wanda na san cewa akwai tsari na musamman da muka yi, wanda yanzu haka a nan wurin akwai shugaban sashen ilimi da ke nan wurin, wanda a yanzu magana da muke yi na ba shi dama idan an tashi ya gano ainihin makarantun da iyalan Fulani ko kuma a makarantun da ake kira na nomadic, wanda Fulani ke kai 'ya'yansu ana koyar da su, wanda insha Allah ba da daɗewa ba dukkan makarantun nan za mu gyara su da izinin Allah. A nan inda muke kuma akwai wakilin shugaban sashen lafiya, wanda shi ma na ba da umarni a nan da muke su zauna da ainihin al'ummomin da ke ƙaramar hukumar Safana, su zaƙulo mana ainihin asibitocin da ke ainihin kusa da rigagenku da inda kuke zaune, domin a gyara su a ci gaba da baku magani kyauta kamar yadda aka saba yi a lokutan baya. Akwai maganar ruwa da kuka yi magana a kai, wanda ina da tabbacin cewa idan a ban manta ba a jin hukumar Safana ke cikin daji, insha Allah za mu abin da ke yi mu ga cewa an tone su, wanda kuma ya balle za mu ga yadda za a gyara shi ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Kamar yadda muka ce amana, to mun ɗauka, kuma za mu tabbatar muku da cewa amana mun ɗauka. Kamar da kuma gani, ɗaya daga cikin koken ku cewa mutanen da ke hannu kuna son a sako muku su, to kun ga alama. Ba ku ma san cewa ba za mu zo da ɗaya daga cikin wanda ke hannun mu, ko muka yanke shawarar cewa za mu taho da shi a kawo muku shi a hallanta shi gare ku, kuma don Allah ku dubi Allah, ku dubi Annabi, ku sako mutanen da ke hannunku domin zaman lafiya ya ci gaba da aiwata a ƙaramar hukumar Safana. Akwai maganar kamar da muka yi ta farko, wanda na gaya muku cewa kafin mu zo nan wurin mun yi magana da jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji da Sea-Watch, jami'an dukka kenan, da kuma ainihin 'yan vigilante. Mun sanar da su cewa dukkan ainihin Bafulatani yana da dama ya shiga ko'ina a sassan ƙaramar hukumar Safana. Kuma muna da tabbacin cewa a bisa haka za mu tsaya, kamar yadda lokacin da ya magana, ba a ƙi ba idan mutum ya yi laifi a hukunta shi. Shi ma hukuncin ba wai hukuncin da ainihin zai kawo damuwa ba da rudani in Allah ya yarda. Akwai abin da muke so amfani da shi mu sanar da ku, wanda muka yanke shawarar cewa da daɗewa kowa ya san cewa akwai Fulani Fulani da ainihin arɗo arɗo waɗanda suna taimakawa wajen zaman lafiya a dukkan ƙananan hukumomi na ƙasashen nan inda Fulani suke zaune. To mun yi magana da iyayen ƙasa, mun yanke shawarar cewa za a ba ku dama ku zaɓo shugabanninku na Fulani wanda za a naɗa. Mai girma Yarima zai naɗa na sassan shi, shi ma Gatari zai naɗa na ɓangaren shi, za a naɗa su a matsayin Fulani da arɗo arɗo ba da jimawa ba in Allah da kun kawo mamu sunayen wakilan da kuke buƙata a naɗa, in Allah da ya girma Yarima da Gatari zai kama kawunan su a gaban al'umma a naɗa su a matsayin wakilan in Allah ya yarda.
Ya zayyano sharuɗa guda 20 na kowane ɓangare da zai kiyaye bayan sulhun da aka yi. Ya bayyana cewa ɓarayin ba za su ƙara kai hari ko ina ba, za su bar manoma su yi nomansu. Haka zalika a ɓangaren mutanen garin Hausawa ba za su ƙara tsangwamar Fulanin dajin ba, za su bar su su shigo kasuwa, su je asibitoci ba tare da wani tsangwama ba.